Yau muna ƙarshen yammacin a Litinin, 9 ga watan 6, hijiran Ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, hijira na shekara 1444, wanda ya daidai da 2 ga watan 1 miladiya shekara 2023. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Islamic Learning Center da ke Kaduna Road, don munasabar aure na ɗan uwa Malam Aminu Idris. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, mana addu'a Allah Ubangiji ya sanya albarka cikin wannan aure da sauran auratayyan mu baki ɗaya. Allah muke roƙo ya daidaita harshen mu, mu faɗa abin da yake daidai, ya ba mu ikon aiki da daidai din, ya kare harshen mu daga faɗin abin da yake kuskure. A kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, za a yi karatu ko tunatarwa akan maudu'i na maqasid shari'a fi nikah, wato manufofin aure ko manufofin shari'ar musulunci game da abin da ya shafi yin aure. A babu shakka, kamar yadda muka sani, idan aka ce maudu'i na aure, maudu'i ne mai faɗi ƙwarai da gaske. Idan za a yi magana a kan shi, za a yi taɓo wurare da yawa. Amma wannan maudu'i an tsuke shi, abin da za mu yi magana a kai shi ne ba wai haƙƙoƙin ma'aurata ba, ba wata mata ya kamata mutum ya aura ba, ba wasu matakai ya kamata a bi kafin a yi aure ba. Duka waɗannan ba su ne mahallin shahid ba. Wasu manufa ne shari'ar musulunci ta sanya a cikin yin aure, wato hadaf da gaya da ake so a cimmawa a sakamakon yin aure, wanda ana buƙata duk wanda zai yi aure ko wanda ya yi aure sai ya leƙa, ya hanga, ya duba, ya ga shin wayannan manufofin da shari'a take nufin aure da su, shi ya same su ko bai same su ba. Idan bai same su ba, kun ga kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba kenan. Wayannan manufofin za mu samu wasu manufofin daga ciki mutum sukan kare shi ne daga wani abu, wata manufar kuma takan sa mutum ne ya samu wasu abubuwa. A idan aka ce manufofin aure a shari'ar musulunci,
Maqasid jam'i ne na maqsad. Idan aka ce maqsad, shine alhadaf aw al-ghaya allati turja min ash-shay'i, wato wata manufa ko magaryan tikewan abin da ake so a riska na wani abu. Wani lokaci akan yi amfani da maqasid ana nufin illa ko hikma, wato hikimar yin abu ko kuma dalilin yin abu. To saboda haka za mu ɗan yi tsokaci a taƙaice game da abin da ya shafi wasu daga cikin manufofi na aure a musulunci. Amma kafin nan, kamar yadda muka sani, shi aure wani abu ne wanda yake mashru' a addinin musulunci. Dukkan malamai sun yi ijma'i ala mashru'iyyati ziwaj, akan shar'ancin yin aure a shari'ar musulunci. Inda kawai suka saba shine, to menene hukuncin aure? A inda wasu daga cikin malamai kamar su Ibnu Hazmin da Dawudu Zahiri, su suna da fahimtar cewa shi aure wajibi ne fil umri marra wahida, wato aure wajibi ne a rayuwar mutum ya yi shi sau ɗaya. Su haka suke fahimta, lura da ayoyi da hadisai da suka zo suka yi kwaɗaitarwa da umarni akan haka. A inda wasu daga cikin malamai suke da fahimtar cewa aure hukuncin shi yakan bambanta bikhtilafil ashkhas, bisa sassaɓawan mutane. Aure yakan zama wajibi ga wani, yakan zama mustahabbi ga wani, yakan zama haram ga wani, kuma yakan zama makaruhi ga wani. Sun tattauna akan wannan bitafsil a cikin wuraren da suka yi magana. To amma zance mafi inganci, wanda yake shine kaso mafi tsoka na ma'abota ilimi suka tafi a kai, shine to shi dai aure mustahabbun, aure mustahabbi ne, aure sunna ce kuma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Kamar yadda aure sunna ce ta annabawa da suka zo suka shuɗe gabanin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka Allah ya ba mu labari cikin suratul Ra'd. Allah yake ba annabi sallallahu alaihi wasallam labari cewa walaqad arsalna rusulan min qablik wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyatan. Haƙiƙa mun aiko manzanni gabaninka, sannan mun sanya musu mata, sannan kuma mun sanya musu zurriya. Kenan sunna ce ta annabawa tun tini cewa sukan yi aure. Sannan Allah madaukakin sarki a cikin suratul Nur ya yi umarni da cewa wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum. Ku aurar da gwagware daga cikinku da mutanen kirki daga cikin bayinku maza da kuma bayinku mata. Hakanan a cikin suratul Nisa Allah ya yi umarni da cewa fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba', da ayoyi masu kama da irin wa'annan. Sannan ya tabbata cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya yi kira cewa ya ma'ashara shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Duk wanda ya samu dama, ya samu hali, ya samu iko, to yayi aure. To saboda haka aure wani abu ne sananne wanda shari'a da hankali na mutum, lafiyayyen hankali, ya tabbatar da shi kuma ya yarda da shi. Don haka ne za mu samu cewa ana yin aure a cikin dukkan halitta ta Allah, ba lalle cikin 'yan adam kaɗai ba. Hatta cikin iska da muka gani akwai mace, akwai namiji. Cikin shuka akwai mace, akwai namiji. Komai da muka gani, wa min kulli shay'in khalaqana zawjaini la'allakum tadhakkarun. Amma babu auren da ake yi cikin dukkan ababen da Allah ya halitta wanda yake cike da tsari da kuma amfani da hankali irin auren da bil'adama, wato 'yan adam, suke yi. Allah Ubangiji ya sanya albarka cikin auratayyanmu. To daga cikin ababen da malamai suka yi magana game da abin da ya shafi manufofin aure a musulunci, na farko suka ce akwai imtithali amrillahi ta'ala. A duk lokacin da mutum zai yi aure ko ya yi aure, to ya yi aiki da umarnin Allah Maɗaukakin sarki. A inda muka karanta ayoyi, Allah ya yi umarni da cewa a yi aure. To duk sanda mutum zai yi aure, abin da zai fara kawowa a ransa, ashe kenan auren nan da zai yi, zai yi aiki ne da umarnin Allah. Ƙarƙashin haka kenan zai zama ibada zai yi. Duk da yake cewa malamai sun ƙassama aure yana daga cikin mu'amalat, to amma zaman auren da hidiman auren kuma yana daga cikin aikin ibada. Kenan idan mutum zai yi aure, kada mu yi aure saboda gasa, wane ya yi, nima bari in yi, a an cika magana, ana ta magana, nima bari in yi, ko ana ta yi mun gori na tsufa ban yi aure ba, bari in yi aure, a'a, ko kuma al'ada ce kawai, bari in yi aure. A'a, mutum ya ji a ran shi cewa fa wannan auren da zai yi wani abu ne na ibada zai yi, kuma Allah yana son wannan abin da zai yi. Hakan shi zai ba mutum ƙwarin gwiwa na neman me Allah yake so cikin auren kuma menene Allah baya so. Wannan shine abin da malamai suka faɗa, suka ce manufa ta farko, lalle lalle mutum zai yi aure ya san cewa fa wannan auren da zai yi ibada ce zai yi, Allah ne ya yi kira da a yi kuma zai yi. Kenan dole ya bi abin da Allah yake so cikin auren, ya kuma nisanci abin da Allah ya kashe di akan shi cikin auren. Ba yanda muke mai da auratayya a yau ba, ya zama kamar wata gargajiya. Idan ka ga ɗan musulmi wani lokaci ana hidimar aurensa, in ba ka san cewa musulman ba ne, sai ka ga babu bambanci da taron Kirsimeti da taron bikin arna. Kaga ana wani irin aure, akwai wedding gown da ake sawa kusan yadi biyu uku ana jan shi a ƙasa, ya isa a yi wani dogon riga ko babban riga ma irin ta ango, amma ana jan shi a ƙasa ana almubazaranci. Wai duk da sunan mene? Duk da sunan aure, duk da sunan wayewa. Kun ga wanda ya karanta aure ya san menene aure, ina ga ba za mu sa kanmu a cikin wannan tsari ba. A auratayyanmu a yau za ka ga an je an taru da ango da amarya da sirkan ango, sirkan amarya, an taru Al'adan malam Bahaushe, al'ada ta kunya, amma kaga mutane wai shi ango a gaban iyayen matarsa da 'yan uwanta komai da komai a zo ana rawa. Yanzu an kan matsayin da lalacewa da ta kai lalacewa, har runguman juna akan yi, ko a sumbaci juna, ko a ɗauko kek a sa mata a baki, ita ma ta sa mishi, wai duk da sunan aure. Kun ga wannan ya saba ma addinin Musulunci, kuma ya saba ma al'ada ma ta malam Bahaushe. To kun ga duk wanda ya hangi aure a matsayin cewa umarni na Allah, babu shakka zai bi mai Allah yake so a yi a cikin wannan auren ne. Allah ya Ubangiji ya ba mu ikon kiyayewa, mu gyara auratayyanmu. Babu shakka idan ba a yi aure na gari ba fa, ba za a samu ɗa na gari ba, sai abin da Allah ya yi. Shi iri mai kyau shi ke fitar da yabanya mai kyau. Sannan daga cikin manufofin aure, 'yan uwa, manufa ta biyu malamai suka ce shine ittiba'u sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Kasancewa duk lokacin da za ka yi aure, to kana yin koyi ne da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan mun sani cewa wayancan sahabbai guda uku da suka je wurin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna tattaunawa game da ibadar annabi, aka ba su labari, sai ya zamana cewa suna ganin kaman ibadar ta yi kaɗan. Idan har annabi zai riƙa irin wannan ibadar, to su wanda suke yi sai suka rena. Ɗaya daga cikinsu ya ce shi ba zai riƙa cin abinci da rana ba har abada, kullum azumi zai riƙa yi. Ɗaya ya ce ba zai riƙa bacci daddare ba, kullum sallah zai riƙa yi. Ɗaya ya ce ba ma zai yi aure ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya fito ya ba su amsa akan cewa to ni dai ina yin azumi kuma ina ajiye azumi, ina bacci kuma ina yin sallah da daddare, sannan kuma ina aure. Annabi ya ce musu famar raghiba an sunnati to falaisa minni. Duk wanda ya kyamaci sunnata to baya tare da karantarwa ta, baya tare da ni akan tafarkin da ni nake kansa. Kenan annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewa aure sunnarsa ce. Ashe kenan duk lokacin da mutum zai yi aure, ya yi abu ne wanda yake sunna. Kuma na san tabbas mun san wannan, musamman idan namiji yana so ya ƙara aure, to a lokacin zaka je yana cewa ai sunna ne. Yanda ka san cewa ita kaɗai ce sunna ko? Eh, zaka ji ana cewa ai sunna ce, amma kuma wandon shi inci 2 a ƙasa fa, wannan sunnar ta mai wahala. Kun ga ita wannan sunna ai ba yayin biya sadaki ba ko? Sannan haɓar shi a share, kuma aikin shi bai buƙatan haka. Ba muna zargin masu share haɓa ba ne, wani lalura takan sa ya share, amma haɓar shi a share, amma shi ya hango wata sunna, ga ƙananun sunnonin da zai iya yi ba zai yi ba. Abin da ke son tabbatar mana dai, mun yadda cewa aure dama sunna ce ta wane? Ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga cikin manufofin aure, malamai suka ce manufa mafi girma daga cikin manufofin aure dama guda biyu ne. Wannan tana daga cikin guda biyun wanda za mu ambata, shine takthirun nasl, wato a samu zurriya ta yawaita, a samu al'umma ta yi yawa, ya zama generation na al'umma ya ci gaba da gudana. Ta hanyar aure ne kadai za a iya tabbatar da wannan hanya. Ta hanyar aure ne kadai za a iya samun 'ya'ya na aure, 'ya'ya na halal, 'ya'ya na sunna, wanda iyaye da dangi za su yi alfahari da su. Ba don aure ba, to iyaye ba za su san su wane ne 'ya'yansu ba, 'ya'ya ba za su san su wane ne iyayensu ba, da dangantaka ta gurɓace. To ta hanyar aure ne kadai za a tabbatar da wannan har zuwa ranar tashin alkiyama. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafadatan wa razaqakum min at-tayyibat. Allah Ubangiji ya sanya muku matanku daga kawunanku, ya zama na cewa mutum zai auri matarsa ita ma mace. Da Allah ya ga dama sai ya ce to a auri aljanu, amma sai Allah ya ce ka auri mata daga cikin jinsinka. Sannan ya sanya muku 'ya'ya daga cikin matan naku, sannan ya sanya muku hafada, Ko dai jikoki ko kuma masu hidima. Allah Ubangiji ya sanya muku su. Kenan daga cikin manufa ta aure akwai a samu mene? A samu 'ya'ya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tazawwaju alwadud alwalud. Idan kun tashi aure, to ka auri matan da kuke son su, su ma suke son ku. A yi aure na soyayya, ba auren dole. Sannan alwalud, masu haihuwa. Fa inni mukathirun bikumul umam yawmal qiyama, saboda zan yi alfahari da ku al'umma ta ranar tashin alƙiyama. Kenan na daga cikin manufan aure shine a samu zurriya, a samu 'ya'ya. Allah Ubangiji ya goranta ma Banu Isra'il game da abin da ya shafi kathra, wato yawa, yawan 'ya'ya, yawan al'umma. Haka Allah Ubangiji ya goranta musu a inda yake cewa a cikin Suratul Isra kenan, farko farko ko, thumma radadna lakumul karrata alaihim wa amdadna lakum, thumma radadna lakumul karrata alaihim wa amdadna lakum bi amwalin ko wa banina waja'alnakum akthara nafiran. Allah ya ce muka sanya kuka zama masu yawan jama'a, masu yawan mutane. Kenan yawan mutane ni'ima ce. Shi yasa Allah Ubangiji yake gora ma Banu Isra'il. Annabi Shu'aib alaihi salam, daga cikin ababen da ya tunatar da al'ummarsa shine su tuna fa da ni'imar da Allah ya yi musu. Wadhkuru idh kuntum qalilan fakaththarakum. Yace ku tuna fa lokacin da da ba ku da yawa, amma Allah Ubangiji ya zo ya yawaita yawan ku. Ruwan 'ya'ya aka yi daga sama? Ai ba ruwan 'ya'ya aka yi ba, ta hanyar auratayya ne aka samu 'ya'yan, al'umma ta yawa. To shi yasa kuma za mu samu cewa daga cikin more ma rayuwar duniya to akwai 'ya'yan nan fa. Almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Allah ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Abu na biyu shine mene? Wal banin. 'Ya'yan aka fara kawowa kafin ma dukiya. Hakanan idan muka lura, Larabawa daga cikin abin da suke alfahari da shi, har suke ganin cewa su wasu na musamman ne, har suke ganin cewa ranar tashin alkiyama ma ba za a yi musu azaba ba, daga ciki shine akwai maganan 'ya'ya da dukiya. Wa qalu nahnu aktharu amwalan wa auladan wa ma nahnu bimu'azzabin. Saboda 'ya'ya wani abu ne wanda yake ta hanyar aure ake samun su. Daga cikin manufa mafi girma ta aure to akwai samun 'ya'ya, a yaɗa 'ya'ya su yi albarka. Duk da yake yanzu zaka ga wasu na neman auren, zaka ja ce yana neman juya ne, shi a ɗan lalubo masa juya, saboda baya son mene? Baya son ɗawainiyan yara. Su kuma 'ya'yan nan arziki ne. Na ji wani daga cikin shugabanni na Afirka, ba zan ambata suna ba, zan ambata ƙasa ba, shi a iyaka fahimtarsa ko kuma jahilcin addini ko kuma siyasa ko wani abu, wata tattaunawa da ake yi da shi yake maganan cewa daga cikin abin da ke kawo talauci a Afirka akwai yawan 'ya'ya. A Afirka ne za ka zo ka ga mutum da yara kaza, yara kaza, wato yawan 'ya'ya na kawo talauci. Kun ga wannan magana ce ma anzalallahu biha min sultan. Mu mun san cewa 'ya'ya arziki ne, kuma yawan al'umma arziki ne. Ka tambayi 'yan siyasa in ma baka sani masu baka labari, ai yawan al'umma arziki ne. To saboda haka daga cikin manufa ta aure shine a samu 'ya'ya, kuma 'ya'yan nan ba 'ya'yan yuyuyu ba, 'ya'yan da za a ba su albarka, a ba su tarbiyya ta gari su zama masu albarka. Shi yasa ƙarƙashin wannan mu sani cewa 'ya'ya ni'ima ne kuma amana ce. 'Ya'ya ba ni'ima ce kuma amana ce. A lokacin da Allah Ubangiji ya baka 'ya'ya, Allah ya yi maka ni'ima, ya yi maka arziki a daidai lokacin da wani yana nema bai samu ba, kai kuma Allah ya ɗauka ya baka. Allah fa sai da yi bayani ya ce lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqiman innahu alimun qadir.
Allah ce shi ke da mulkin sammai da ƙasai, kuma yana halitta abin da ya so. Yakan ba mu wanda ya so ‘ya'ya maza, yakan ba mu wanda ya so ‘ya'ya mata. Sai ya fara da matan, kasantuwar Larabawa suna ƙyamatan ‘ya'ya mata. Allah ya fara gabatar da su, ya habu liman ya sha'u inathan. Kyauta ce idan Allah ya ga dama ya baka ‘ya'ya mata zalla, wannan ma ba abun aibantawa ba ne, arziki ne, kuma Allah yana son ka ne, ya ga dama ne ma ya baka. Wa ya habu liman ya sha'u dhukur, wanda ya so kuma ya bashi ‘ya'ya maza. Aw yuzawwijuhum dhukranan wa inathan. Idan Allah ya ga dama kuma sai ya haɗa maka ‘ya'ya maza ya baka ‘ya'ya mata. Kuma wa yaj'alu man yasha'u aqiman, ya sanya wanda ya so ya zama bakarare, ya zama baya haihuwa. Ashe kenan zaɓin Allah ne, ganin daman Allah ne, fa'alul lima yurid, la yus'alu amma yaf'al. Hakanan ya ga dama ya ce ya sanya ka cikin sahun waɗanda za su haihu. Ba ƙarfinka ba, ba kuɗinka ba, ba iliminka ba, ba wayanka ba, ba matsayinka ba. Idan duka wannan kake takama da shi, akwai wanda sun fi ka wannan ba su da 'ya'yan. Wani Allah ya ba shi dukiya bai ba shi 'ya'ya ba. Da ana siyan 'ya'ya ko nawa ne zai siya, amma Allah bai ba shi ba. An yi maganin gargajiya, an yi na likita, an yi a ƙasar gida, an yi a ƙasar waje, duk an yi an gama, 'ya'yan ba su zo ba. To ashe kenan mu sani 'ya'yan nan ni'ima ne. A lokacin da kake ganin sun maka yawa, a lokacin da kake ganin cewa kai har yanzu baka samu komai ba, kawai yara kake da shi, to yaran sun wuce kawai. Yaran arziki ne, arziki ne na duniya kuma arziki ne na lahira, musamman idan yara sun yi albarka. Arziki ne da za ka samu wanda ba su da shi su ba za su same shi ba. To ƙarƙashin haka kuma mu sani cewa to amana ce kuma Allah ya bamu. Tunda ni'ima ce, to Allah fa zai tambaye mu game da haƙƙin 'ya'ya a wuyanmu. So da yawa malaman mu ga sunan suna zaune, Allah saka musu da alkhairi, akan mana wa'azi a tunatar da 'ya'ya haƙƙin iyayensu a kansu. Haka ne ko? To kuma iyaye ku sani cewa akwai haƙƙoƙin 'ya'yanku a wuyanku. Idan an baka 'ya'ya, an baka 'ya'ya ni'ima, sannan kuma amana ne, sannan kuma jarrabawa ce, Allah zai tambaye ka. Maudu'in namu ba kan maganan haƙƙoƙin 'ya'ya akan iyayensu ba ne, kawai dai mun yi tsokaci a kai ne. Kenan abin da muke so mu tabbatar daga cikin manufar aure shine a yaɗa zurriya, zurriya su yaɗu, a samu 'ya'ya masu albarka ta yanda generation ba zai yanke ba. Za ga wani a gidansu shi ne na 10, amma shi 'ya'ya biyu yake so, wai saboda boko, wai saboda tattalin arziki ya yi ƙasa, ko akwai recession, akwai wannan, akwai wannan. Duk abin da Allah ya tsara to ya ƙaddara mishi abin da zai ci, kowa da arzikin shi zai zo insha Allah. Haka ci arzikin ɗan naka ma. Kai kuma da biyu aka tsaya a gidanku da kai baka zo ba, kai na 10. Ni na san mutumin da su 11 ne a gidansu, amma kaf ba 10 sai shi kadai, kuma shi ne na ƙarshe a cikin na 11. Kuma shi yanzu yana da 'ya'yan da sun kai 30 ko sama da haka, kakkai maganan jikoki. Shi ne na ƙarshe na 11, kuma shi kaɗai ne rayayye, ba iyayen ba yayun ba kowa sai shi kaɗai. Yanzu shi ne kawai ya rage a cikin famulinsu. To inda uku aka tsaya, kun ga da yanzu gaba ɗaya wannan abin ya yanke kenan. To saboda haka daga cikin manufan aure akwai samun 'ya'ya. Shi yasa 'ya'yan nan idan suka samu tarbiyya, to kuma za ka amfana da su bayan mutuwanka. Kana kabarinka kana samun dividend, kana kabarinka kana samun alert yana shigo maka. Ranar tashin alkiyama waɗanda suka bar 'ya'ya na gari za su ga tarin lada, su tambayi wannan kuma daga ina, a ce sakamakon aikin alkhairin da 'ya'yanku suke aikatawa. Ashe kaga wanda bai da 'ya'ya ba zai samu wannan alkhairin ba. Da zaran ya mutu to kuma shi kenan zai iya samu ta wata hanya, amma ba dai hanyar 'ya'ya ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba mu labari cewa idan ɗan adam ya mutu to dukkan aikinsa sukan yanke, sai aiki uku. Daga ciki akwai waladun salih, ɗa na gari, ya da'ulahu, wanda yake masa addu'a. Malamai sun yi bayani akan abin da ake nufi da ya da'ulahu.
Ba wai kawai addu'a da zai ɗaga hannu ya yi addu'a ya ce Allah ya gafarta ma baba ba. Idan wannan ne, ai wanda ba su haihu ba ma za su samu. Malami ana masa addu'a. Akwai malamai, manya-manyan malamai da sun yi rubuce-rubuce, ba su ma yi auren ba, balantana ma su haihu. Ina su Shekul Islam Ibn Taymiyya, bai samu ya yi aure ba, amma addu'a ba ta yanke masa ba ko? To ba zallan addu'a kaɗai ba, dukkan wata ibada da ɗa zai yi na alkhairi, to iyayensa suna da kwamishin da za su samu na wannan ibadar da ya yi. In yayi sallah za su samu wani abu, in yayi sadaka za su samu wani abu. To musamman yayi sadakar ya ce wannan nawa, wannan na baba, wannan na mama. To saboda haka ɗa na gari idan ka bar shi, to babu shakka za ka samu guziri mai yawa tun daga kabarinka sakamakon addu'a da kuma bayan an yi tashin alkiyama. Shi yasa za mu ga annabawan Allah, wadda misalin Annabi Zakariya alaihi salam, yanda ya ta roƙon Allah, Allah ya bashi haihuwa, yanda Allah ya maimaita mana kissan roƙon da ya yi a cikin surori guda uku da uslubi daban-daban. Hunalika da'a Zakariya rabba qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, cikin suratu Ali Imran ko? Haka nan cikin suratu Maryam ya ce fa habli min ladunka waliyan. Cikin suratul Anbiya, rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Kenan kun ga ‘ya'ya abin so ne. Allah Ubangiji ya azurta mu da ‘ya'ya masu albarka wanda muke da su, kuma Allah Ubangiji ya albarkace su. Daga cikin manufofin aure akwai tahsinul farj. Tahsin alfarj shine mutum ya kiyaye al'aurarsa ta yanda ba zai yi amfani da sha'awarsa ya kai ta wurin da yake haramun ba. Mutumin da ya yi aure kuma yana sauka shoulder, ya yi aure yana biye-biye, ya yi aure bai kame ba, to kun ga shi auren kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Wanda wannan na daga cikin maƙasid guda biyu mafiya girma da malamai suka faɗa na yin aure. Daga ciki shine akwai mutum ya kare kanshi daga sha'awa, ya kare kanshi daga faɗawa haramun. Na biyun kuma shine samar da zurriya. Su ne manufofi mafi girma. Duk sauran manufofi ne tabi'iyya, amma wa'annan guda biyun su ne manufa mafi girma na yin aure. Akwai tahsinul farj, mutum ya kare al'aurarsa, ya shiga cikin bayin da Allah ya yabe su cewa illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Sannan bayan tahsinul farj kuma ya kamata a samu ghaddul basar, mutum ya kare idansa daga kalle-kalle da leƙe-leƙe da hange-hange. Shi yasa Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa, ku auri abin da ya muku daɗi, abin da kuke so. Kafin ka yi aure idanka akwai abin da yake buƙata, sai aka ce zaɓi abin da kake so ka aura, ta yadda idan ka auren ta zo gidanka za ka rufe mene idonka daga kalle-kalle da leƙe-leƙe. Bayan ka kare al'aurarka, sannan kuma ya zama ka gamsu ka wadata da abin da Allah ya baka. Idan mutum ya yi aure, duk yamma suna kan layi suna zaune suna kallon matan mutane da yaran mutane, to mu sani cewa aure bai yi maka asalin aikin da ya kamata ya maka ba. Allah Ubangiji ya yi kira a cikin suratun Nur, Allah ya ce ƙullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum, dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un. Allah Ubangiji yake cewa ka faɗa ma muminai maza su rintse gannansu daga kallon haramun, kuma su kiyaye al'aurorinsu daga saka su wurin da yake ba haƙƙinsu ba, ba iyalansu ba. Wannan shi ya fi zama tsarki a gare su, wannan shi ya fi zama tsarki da mutunci da kamala a gare su. Da Allah ya tashi magana bai ce ƙullin nasi ba, sai aka ce ƙul lil mu'minina. Ashe mutumin da zai yi aure ya haƙuri ya kare al'aurarsa, ba zai kai ta ko'ina ba sai zuwa gurin abin da ya halasta a gare shi, ya yi ƙoƙari ya kana ganinsa daga kallon haramun, Alama ce daga cikin alamun da suke nuna cewa wannan mutumin mumini ne. Wanda kuma ya ƙi yin haka, to alama ce da ke nuna cewa imaninsa akwai alamar tambaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kira samari ya ce su yi aure, sai ya ce wanda ba shi da iko to ya riƙa azumi, domin azumin nan shi ne zai sa shi ya zama kamar dandaka a wurinsa. Azumin nan zai sanya shi ya zama ya kare ganinsa kuma ya kare al'aurarsa. ‘Yan uwa, daga cikin manufofin aure shine mutum ya zama na cewa ya kame al'aurarsa, ya tsare mutuncinsa, sannan kuma ya tsare gannansa daga kallon ababen da suke haramun ne. Bayan wannan, daga cikin abubuwan da aure ke koya ma mutum ko aure ke sa ma mutum shine sitrun wa libasu. Aure yakan ma mutum sutura, aure yakan zama kamar tufafi ga mutum. Allah ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Duk yanda mutum ya kai ga mutum, kana mushi kallon kamala, sai aka ce maka ai bai da mata, to sai ya zube a idanka. Ba za ka mishi kallon mutumin banza ba, amma dai wata daraja da ka bashi sai ka ɗan sauke shi. Shi dama wani bai aure ba, suna kallon shi na ɗauka ma kaza, ashe dama kaza. Kai waɗanda suka yi nisa ma, musamman iyayenmu da kakanninmu, a ga mutum ya kai mutum da kamala da mata ɗaya ma ana mishi kallon kamar da sauran shi, ba ma auren ba gaba ɗayan shi. To balantana a ce mutum ba shi da aure. Kenan auren nan yakan zama libas, yakan zama tufafi ga mutum. Shi tufafi me yake ma mutum ne? Na'am, mu gane hikiman Ubangiji da Allah ya ce hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Tufafi me yake ma mutum? Na'am. To yanzu bari mu ji abin da Allah ya ce cikin suratul A'raf. Ya bani Adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha. Akwai tufafin da ke rufe ma al'aura, akwai tufafi na ado. Mun gane ko? Physical tufafi kenan. Akwai tufafin da ba a ganin, shine wa libasu taqwa zalika khair. Akwai tufafi na jin tsoron Allah, shi ba physical tufafi ba ne. To Allah ya ce wannan shi ya fi alkhairi. To mu dawo kan maganar tufafi. Akwai tufafin da mutum zai sa ba na ado ba ne, an dai sa ne a suturta jiki. Kai karan kanka ka san cewa in za ka yi fita ta musamman ba za ka fita da wannan kayan ba, amma idan an ganka da su ba za a ce an ganka tsirara ba. Na biyu kuma akwai tufafin da za ka sa ya maka sabin purpose guda biyu, zai rufe ma al'aura kuma kai ma ka san kayi mene, kayi ado. Akwai tufafi na ado. To duka waɗannan manufofin guda biyu mata tana ba mutum. Idan aka ce wane yana da aure, to zai zama an suturta shi, kuma zai zama ya samu kima da kwarjini a idon mutane. Ko da yaro ƙarami ne in ana raina shi aka ce kai yana da mata fa, wannan me yake ƙara mishi? Sai ya ƙara mishi kima, sai ya ƙara mishi daraja. To mata sukan ƙara ma mazajensu sutura, su ƙara masa kima. Mun sani a al'adance ma ko mace ce aka ce maka kai matan aure ce fa, to za ga mutum yana jinjina lamarin. In banda yanzu da lalacewa ta kai lalacewa, ka ji mutum ana ce mishi matan aure ce yana cewa shi ma namijin aure ne. Ana ce mishi matan aure ce yana cewa shi mai ruwan shi. To lalacewa ta kai lalacewa. Amma dai a al'adar mu ma ta malam Bahaushe, to ana girmama mutum in an ce mai aure ne ko a ce wannan matar matar aure ce. Ashe auren nan wata sutura ce, auren nan wata riga ce ta mene, ta mutunci. To na daga cikin manufa na aure, yana ƙara ma mutum mutunci, yana ƙara ma mutum ƙima da daraja a idon mutane. Bayan haka, daga cikin manufofin aure, 'yan uwa, yana ƙara wa mutum natsuwa. Yakan ba wa mutum as-sakan ar-rauhani wan nafsani. Mutum zai ƙara samun natsuwa. Duk natsuwan mutum idan ya yi aure, to zai ƙara samun natsuwa. Idan mutum na ɗan har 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 haka, in ya aure zai ƙara samun wata natsuwa. Yanzu wanda bai da aure, in yana gida, hidiman gyaran ɗakin shi, Hidiman kayan da zai sa sai ya ciro, sai ya yi wancan lissafin, sai ya yi wancan lissafin. Idan yana buƙatar minti 10 ya shirya a matsayin mara mata, to mai mata minti 5 ya ishe shi. Sanda ya shiga wanka an ciro mai kayan da zai sa, an rage masa aiki, to zai ji ya ƙara samun wata natsuwa. Wanda ya sani, wanda bai yi ba ya sani, akwai bambanci. Shi za ga mutumin da ya aure ko ya manyanta, matar ta mutu, to zai maida ta. Wanda ya saba da mata biyu, ɗaya ta mutu, za ka samu da wuya ya yi haƙuri, inda hali sai ya cike wannan gurbin. Zai riƙa jin cewa akwai wata natsuwa da wata kamala da ta rage masa. To babu shakka idan mutum ya aure yakan samu wata natsuwa, kuma wannan na daga cikin manufofin auren. Shi yasa Allah yake cewa huwa allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Allah shine wanda ya halitta ku daga rai guda ɗaya, shine Annabi Adam alaihi salam, sannan matarsa, sannan abin da ya biyo baya. Allah ya ce wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Kuma Allah Ubangiji ya halitta ma masa matarsa don ya samu natsuwa zuwa gare ta. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Na daga cikin manufar aure zaka samu natsuwa babu shakka, musamman aka samu mata ta gari, musamman aka samu 'yar manyan mutane mai tarbiyya. To ko hankalinka ya tashi kana so ka dawo gida, sai ka samu natsuwa. Duk inda mutum yake, natsuwar shi tana ina ne? Tana gida, in ya koma gida. Amma kai da baka da iyali kana tunanin komawa gida, kana sauri an kulle gida ko ba kulle gida ba, an ajiye ma abinci a kicin ne ko a ƙofar ɗaki, ya huce ko bai huce ba, kana ta wannan zillumin, babu cikakkiyar natsuwa a gare ka. Babu shakka aure na samar da natsuwa. Sannan yan uwa, aure sanadiyya ne daga cikin sabubba da sukan sa a samu arziki. Aure ba sababi ne lil ghina wa kathratir rizq. Aure yakan samar da arziki, aure yakan samar da wadata. Shi yasa Allah da ya ce wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum, sai Allah ce in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi. Kuma kai analysis ka gani a hankalce ma, masu kuɗi na duniya ko masu kuɗin anguwanku wanda suka mallaki kadarori, suka mallaki hannun jari, suka mallaki abubuwa da yawa, da marasa aure da marasa aure, suwa suka fi yawa a ciki? Sau nawa za ka ga gwauro yana zuwa wurin mai mata yana neman bashi, kuma hala albashinsu ɗaya, shi yana da nauyin da shi bai da shi, to amma kuma sai Allah ya sanya wata albarka a cikin wannan arzikin. Sai yasa Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu yake cewa ati'ullaha fi ma amarakum bihi, ku yi ma Allah da'a cikin abin da Allah ya umurce ku da shi, shine maganan aure kenan. To shi kuma Allah zai cika muku alkawarin da ya yi muku. Wani alkawari kenan? In yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi. Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yarda, yake cewa ajibtu liman ibtaghal ghina, ina mamakin mutumin da yake neman wadata, yake neman arziki bi ghairin nikah, ba tare da aure ba. Yace ina mamakin mutumin da zai ce wai shi yanzu yana zaune ne kawai sai ya tara kuɗi kafin ya yi aure. Yace to auren na daga cikin sabubba na samun mene? Na samun wadata da samun arziki. Duka sun yi wannan maganganu ne bisa fahimtar Allah madaukakin sarki, in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi. Hadisi ya zo cikin sunan na Imamu Tirmidhi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, hadisin da aka samo daga Abi Huraira, akwai wasu mutane guda uku Allah ya ɗaura ma kansa alkawari da nauyin cewa lalle zai taimake su. Shi ne mai taimakon, kuma shi ya ɗauki alkawarin. Alkawari ne ba wanda ya wajabta masa, shi ya ɗaura ma kansa kuma zai cika shi.
Allah ce mutane guda uku to zan taimake su akan abin da suka sa a gaba. Na farko, almujahidu fi sabilillah, wanda ya tafi jihadi don ɗaukaka kalmar Allah. Na biyu, almukatab allazi yuridul ada, bawa mukatab wanda aka rubuta masa fansan kansa cewa idan ka kawo kaza to yanzu ka zama ɗa, wanda da gaske yana niyan ya biya abin da aka ɗaura masa ya biya, to Allah ya ce ya ɗauki alkawarin zai taimake shi akan ya samu ya biya. Ƙarƙashin wannan haka duk wanda ya ci bashi bisa buƙata ko bisa lalura ba don holewa ba kuma ya ci da niyan biya, to insha Allah Allah zai hore masa ya biya. Amma kar ka ci bashi don luxury ba don necessity ba. Zaka ji ana cewa ai bashi hanji ne, cikin kowa ma akwai. To ba kowa ba dai, akwai wanda cikin shi babu. A ka ci bashi don necessity ba don luxury ba. Zaka canza waya, dalili ne na cin bashi. Zaka canza mota, dalili ne na cin bashi. Zaka yi sabon ɗinki, dalili ne na cin bashi. Duka ba dalili ba ne ko? To duk wanda ya ci bashi da niyyan zai biya, to Allah zai taimake shi ya biya. Sannan abu na gaba wanda shine abin da muke so mu yi magana a kai shine annakih, duk mutumin da ya yi aure, allazi yuridul afafa, wanda ya yi aure ne don ya kame kansa daga fadawa cikin halaka, ba don gasa ba, ba don gori da ake masa ba, a'a yana da sha'awa kuma ya ga cewa kalle-kalle da yake da ɗan hange-hange babu abin da zai kange shi sai mene, sai auren. Yana da ɗan abin da yake yi, shi in so samu ne sai ya fi haka ya yi auren, amma saboda ya kame ya ce bari ya auren nan ya rufa ma kanshi asiri, to babu shakka Allah zai taimaki wannan, zai samu kamewa kuma zai samu rufin asiri. Ƙarƙashin wannan ba a ce baka komai ba ka je ka yi aure. Annabi ya ce man istata'a minkumul ba'ata, wanda yake da ba'a, baka komai, ba aikin fari ba na baki, baka juya komai, baka sana'ar komai, kawai ka yi aure ka ce ai Allah ke ciyarwa, ai duk bakin da Allah ya tsaga ba zai hana shi abin da zai ci ba. To wannan ba tawakkali ba ne, tawakuli ne, wannan sakaci ne. A'a kana ɗan yi to sai ka bar ma Allah. Ai duk magidanci ya san cewa riƙe gida Allah ke yi, kai kawai sababi ne, da samunka da hanyoyin naka da yadda gidan ke gudana, kai ka san idan aka barka da samunka gidan ba zai tafi yadda ya kamata ba. Wallahi Allah ne ke yi, kai kawai sababin abin ne, ka zama kana yi amma Allah ke yi. Mun fahimta ko? To saboda haka aure yakan kawo arziki, yakan kawo wadata. Sau da yawan aka ce arziki mutum zai sa ran ya ga tarin kuɗi ko? A yakan kawo arziki kuma yakan kawo mene? Yakan kawo wadata. Kuma wannan bai hana Allah ya jarraba ka, amma dai ƙarshe kuma za a yi nasara. Ƙarshe za a yi mene? Za a yi nasara. Amma wannan bai hana jarrabawa ta shigo yau da gobe, yau da gobe, wannan sai Allah. ‘Yan uwa, aure yakan sa mutum ya zama responsible, mutum ya zama yana da tahammulul mas'uliyya, ɗaukan ɗawainiya da ɗaukan nauyi. Malamanmu suna ba da wata ƙissa haka ta ban dariya, amma akwai darasi a cikinta, cewa wani matashi da baya ji sai baban shi ya mishi aure, ya ɗauka auren cinyewa ne gaba ɗaya. Da gara ta ƙare, wancan ya ƙare, ya gari ya fara cefane, ya fara wancan abubuwa sun yi tsauri, ya koma wani wuri ya zauna ya natsu. Sai ga wani ɗan mariƙi nan ya zo yana ta wutsul wutsul, yana ta wutsul wutsul. Sai ce shi ma da an mai aure da ya natsu. Shi ma da an aurar da shi da ya natsu. To yanzu auren ya sa shi mene? Wallahi ko yaro bai ji, idan ya ɗan yi aure zaka samu yanzu ya san cewa fa ana jiran shi a gida. Alal aƙalli zai yi adjusting daga yanda yake, ko da bai zama na kirki gaba ɗaya ba, to zai ɗan canza. Don yanzu ya san zai yi cefane, zai sai gishiri, zai sai magi, in akwai yara akwai pampers, akwai kuɗin makaranta, zai ɗan natsu. Idan mutum maɓannaci ne, za ka samu in ya aure zai ɗan kwatanta takaitawa. To mas'uliyar guda biyu ce. Akwai mas'uliyatun nafaqa, mutum yakan zama ya samu responsibility na ɗaukan ɗawainiya mai alaƙa da kuɗi kenan, ciyarwa, tufatarwa, wurin zama, kuɗin makaranta da sauran hidindimu na rayuwa. Kuma wannan Allah ya ɗaura ma mutum haƙƙi ne na matarsa da 'ya'yansa a kansa. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi. Sannan bugu da ƙari, idan kai kayi ibada sannan kuma kayi sadaka, za a rubuta maka mene? Za a rubuta maka lada na kayi ibada. Saboda magidanta, mu riƙa haƙurtar da kanmu duk lokacin da muke cefane, to mu ji cewa muna yin ibada ne, kuma Allah zai rubuta maka ladan kayi sadaka. Shi yasa ladan mai aure da mara aure bambancin yana da yawa. Annabi ya ce hatta ma taj'al fi fimra'atika, hatta abin da kake sawa a bakin matanka ana rubuta maka kana yin mene? Kana yin sadaka. Sannan mutuna da hadisin Annabi, Allahumma a'ti munfiqan khalafan wa a'ti mumsikan talafan. Duk mai gida da yake cefane, to wannan addu'a ta mala'iku tana hawa kansa. Allah ana masa addu'a Allah ya mai gurbin abin da ya ciyar. Abin da ciwo wani lokaci ɗabi'a ce ta ɗan adam, a ce ma ba kaza, kaza ya ƙare, duk da kai za a haɗu a ci amfanin abin, amma wata nan suka ji abin ya maka mene? Ya maka nauyi. To ka sani cewa haƙƙinta ne a wuyanka, ba alfarma kake mata ba, ba alfarma kake yi ba. A ai aure aka ce ka yi ko? To na daga cikin abin da auren ya kunsa, wajibi ne ka yi mata haƙƙinta. Sannan kuma mu san cewa ibada muke yi. Mas'uliya ta farko kenan. Mas'uliya ta biyu kuma mas'uliyatu tarbiya. To kuma dole ne a kula da tarbiyyan iyali, shi ma nauyin na wuyanka yanzu. Shi yasa liman in ya zo ɗaura auren zai ce da ci da sha da tufatarwa da koyar da mene? Addini. Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Da su aka fara? Da iyalin. Wa amur ahlaka bis sala, ka kula da iyalanka game da abin da ya shafi sallah, kai ma kuma ka yi haƙuri akan sallar. Ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Na daga cikin kurakuran da magidanta suke yi so da yawa, ina yawan magana a kan shi. Wani za ka same shi ta fuskan ɗawainiyan gida game da abin da ya shafi harka ta kuɗi ba shi da matsala, ya tana da duk abin da ake buƙata, amma kuma bai damu da addininta ba. To baka tsira wurin Ubangiji ba. Dole ka kula da duka guda biyun. Ka kula da abin da ya shafi ci da sha da tufatarwa, to kuma dole ka kula da mene? Ka kula da addininta. Tana sallah akan lokaci ko ba ta yi? Na daga cikin nauyin da aka ɗaura maka. Ta ma san addinin ko bata san addinin ba? Dole ka sa ido ka bincika da suwa take mu'amala, da suwa take hudda. Ba zargi ba, amma a sa ido. Gyara kayanka baya zama sauke maraba. 'Yan mata da yawa da mazajensu da komai sun shiga ƙungiyoyi na harkan matan nan maɗugo. Wallahi 'yan mata da yawa suna yi, mazajensu ba su sani ba, saboda an sake su sakaka. To dole ya zama kana sa ido, kana bincikawa, bincike ba na sa ido da ya wuce gona da iri ba. Ka sani cewa in ma baka yi ba, a ci amanarka a duniya, kuma Allah zai tambaye ka. Wani kuma za ka same shi, shi zafin nashi a addini ne, amma kuma bai san ƙoƙarin yin cefane ba, bai san ƙoƙarin yi mata sutura ba. Za ka samu maza wasu suna da son kansu da yawa, zai yi ɗinki 10 sha 20 da, amma ita sai na haihuwa, sai na ƙaramin sallah. In babban sallah ya ce ta sa na ƙaramin sallah, ai ba su tsufa ba. Za ka samu wasu ba su da wannan kulawar. To mu sani cewa mu yi gwargwadon iyawanmu, kuma aure na karantar da wannan. Idan aurenka bai koya maka wannan tarbiyyar ba, to baka gama cin moriyan auren da ake buƙata ba. Sannan abu na gaba, yan uwa, daga cikin manufofin aure, duk da yake na ga lokacin da aka ɗiba saura ƙiris ɗin ma bai yi ba, daga ciki akan samu sa'ada, rabautuwa, kuma akan taimaki mutum akan bin Allah. Magidancin da yake da aure za ka samu bin Allahnsa yakan ƙaru sama da wanda ba shi da iyali. Duka abubuwan nan mutum ya auren zai gane abin da ake faɗa. Akwai abin da mutum bai ganewa sai dai ya ji, amma idan mutum ya shiga system ɗin zai gane abin sosai. So nawa ne mutum yana bacci zai kwanta, matar shi ta tace shi lokacin sallah ya yi, shi mai gida ka tashi an kira sallah. Wanda bai da mata fa, ba ya ce maka ba ya tashi ya ga gari ya yi haske kawai, shi bai ma san an yi sallan asubahi ba.
Amma idan matar ba mai addini ba ce, kun ga ba za a samu wannan ba ko? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa, ya ce na daga cikin more rayuwar duniya da rabauta a cikin rayuwar duniya, Annabi ya ambata abubuwa guda huɗu, babu lokaci, amma daga ciki Annabi ya ce akwai almar'atu saliha. Samun mata na gari na daga cikin more rayuwa, wanda ake cewa sun more sun fantama, to akwai mai mata ta gari. Duk abin da ka samu in baka da mata ta gari, to an samu tasgaro a rayuwa. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Lokaci yayi, amma abin da zan rufe da shi shine mazaje mu sani cewa mata da muka ɗauko, muka auro, muka kawo su gidanmu, ƙarƙashinmu suna zaune, amana muka ɗauko, amana muka ɗauko. Kada mu riƙa musguna ma 'ya'yan mutane. Yanda kai ma 'ya'yan wasu za a yi maka. Ka riƙe 'ya'yar mutane irin riƙon da kake son wani ya maƙanwarka, irin riƙon da kake son wani ya ma'yarka. A kai lokacin da za ka iya alfahari cewa kai ka yadda yanda ka riƙe ɗiyar wani, Allah ya sa mijin ɗiyarka ya riƙe ta haka. A duk lokacin da a matsayinka na magidanci ba za ka iya alfahari ka biji ƙirji ka yi wannan addu'an ba, ka san cewa kana da matsala. Ko ba haka ba ne? In abin kirki kake ma 'yar wani, kai ma kana fatan a manaka ai. To ya zama na cewa mu yi fatan yanda muka riƙe 'ya'yan wasu, to in wani riƙe 'ya'yanmu haka za mu yi alfahari mu gode ma Allah, shi ma mu gode masa. To sai in tambayi kaina, ka tambayi kanka, ya muke yanzu? Hakan muke so ko ba hakan muke so ba? Allah Ubangiji ya sanya albarka cikin wannan aure. Abinda muka faɗa na daidai a ciki ba daga gare mu ba ne, taufiki ne daga Allah, kuma dama ba dan mun isa muka yi hakan ba. To Allah ya ba mu ladarsa, ya kuma sa ya zama hujja a gare mu, kar ya zama hujja a kan mu ranar gobe kiyama. Inda muka yi kuskure kuma daga shedan ne da kuma gazawa da kuma ƙarancin sani, to Allah Ubangiji ya yafe mana. Da wannan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaskiya Allah ya saka malam da alkhairi. Gaskiya wannan karatu da mutane mun san muhimmanci irin wannan karatu, ya kamata ce masallacin nan ya cika dan mu amfana da irin wannan karatu. Dan wallahi kun ga magana aure yana cikin manyan manyan matsaloli da ake samu, wanda shine ke affecting tarbiyyar 'ya'yanmu, lalacewan society, ake samun Boko Haram, ake samun kidnapper, duk daga aure ne, usul shine tushe. Wallahi gaskiya Allah ya saka mana alkhairi. A da farko kafin a baba liman a Sheikh Imam Osama zai dan mana jawabi, shi ma ya dan sa mana albarka, ya dan ce wani abu a taƙaice. Kamin nan akwai Sheikh Malam Yakub Muhammad, shi ma zai mana ta'aliki akan wannan maudu'i insha Allah.
Abin nan 30 minutes abin nan zaka ba Malam Yakub.
To insha Allah. To a taƙaice kafin nan muna ainihin wa manyan baki sannu da zuwa maraba, wanda daga ciki akwai Malam Hamza Muhammad, wanda shine Deputy Superintendent na Narcotics, sai kuma Malam Ahmed Ja'afe, Superintendent na Narcotics. Muna muku maraba da zuwa wannan majalisi namu. Allah ya saka muku da alkhairi. Kafin nan, malam ya taɓo abubuwa gaskiya da dama a cikin manufa na aure, wanda abin da zan iya dan jotin wajen abu guda takwas wanda ya kamata ya jama'a mu lura da wannan sosai, suna da matukan muhimmanci sosai. Da farko ya ce akwai kiyaye al'aura daga cikin manyan manufa na aure. Na biyu, samar da zuri'a. Na uku, kare ido daga kallace-kallace. Na huɗu, akwai sitira. Na huɗu, akwai samun nutsuwa, wanda ya kawo ayan nan: wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, zuwa ƙarshe. Sai kuma samar da kuma arziki da ɗaukan nauyi, wanda malam kuma ya ce mu sani daga cikin kurakuran muke yi shine mazaje da yawa zaga mutum ya yi tufafi ko ya je waje ya ci daɗi, ya bar iyalan shi da shan koko a gida. To wannan kuskure ne ya jama'a. Akwai faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa a cikin Bukhari, yake cewa: ma da'amta nafsika fa huwa laka sadaka. Ka sani duk abin da ka ciyar da kanka, kai kanka ma sadaka ne a gare ka. Wa ma da'amta zaujika fa huwa laka sadaka.
Wa ma at'amta waladaka fa huwa laka sadaka. Duk abin da ka ce da matarka sadaka ne a gare ka. Duk abin da ka ce da 'ya'yanka sadaka ne a gare ka. Yace ma hatta ma at'amta khadimuka fa huwa laka sadaka. Me ma hidima a gida ma sadaka ne a gare ka. Daga ƙarshe ko mu sani, manzo Allah yana cewa kuma yace kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. To dukkan mu makiyaya ne, kuma Allah subhanahu ta'ala zai mana tambaya game da wannan kiwo da ya bamu. Kai magidanci ne, Allah sai ya tambaye ka game da iyalanka. Ke kuma uwa ce a gida, Allah zai miki tambaya akan nauyi da ya dora miki na kula da mijinki da 'ya'ya da tarbiyya da amana da ke kanki. Dukkan mu nan gurin makiyaya ne, so mu kula da wannan sosai. Za mu ba malam Sheikh Osama, wanda yana cikin na'ibai na Sultan Bello, zai ce mana wani abu ya sa mana albarka cikin wannan abun na taƙaice. Bayan haka malam kuma zai mana ta'aliki insha Allah. Malam, tafaddal mashkuran.
Kai malam, ya zaka ce ɗalibi ya karatu kuma malam ya ta'aliki?
A wannan
Ana ta'aliki ne akan abin da yake da nauyi. Malam, ka zauna nan mana.
To, alhamdulillahi awwalan, walhamdulillahi thaniyan, walhamdulillahi thalithan, walhamdulillahi ila ma la nihaya. Wannan dan uwa, Allah ya mai albarka, ya tattaro ilmuka da yawa. A gaskiya wannan ta'alikin ba zai yi a yanzu ba, ba zai yiwu ba, sai dai dan ni makan je ta'aliki ya liƙe kuma abin da yake gudu kenan, saboda ya riga ya yi bayanai kyawawa. Abin da ya rage mana wallahi aiki ne kawai. Matsalar shi ne abin da ke so in kawo, ya yi magana akan ahadaf ko maqasid na aure, wanda shi ne babban matsalar yanzu. Da za mu da na so a ce da kafin ya fara ya yi mana tambaya can gefen, don Allah malam, me yasa muke aure? Za ka sha mamaki. Dan na irin wannan lakcan na sha mamaki. Ɓangaren tsakiya, me yasa ku kuke aure? Su ma za ka ja za su faɗa. Sai ka duba ga cewa wallahi auren nan ana yin shi ba musamman manufar auren ba kwata-kwata. Ya kawo su wajen abubuwa wajen 11, na rubuta su suna nan, dukkan su hadufa ne masu kyawu. Amma matsalar shine sai mu koma baya, wai don Allah iyayenmu wanda muke ganin ba su yi karatu irin namu ba, kana da digiri ɗaya, wani na da biyu, wani guda uku, duk aka abin da ya shafi musulunci. Amma wallahi in ka je gidan shi kai kuka. Ina amfanin karatun kenan? Sai ka zubar da hawayenka wallahi in ka ga yadda yake treating iyalinsa. Akwai mutumin da yake limami ne ba na juma'a, amma kwatan matarsa ake a hannun shi, kullum sai ya mata bulala. Kuma a cikin wannan garin ba kyau ka faɗi sunan mutum ne. Don Allah, wannan shine manufar aure? Kuma 'ya'yanta suna gani na dukan su, ina dukan matan shi. Har ɗaya yaron ya so ya yi yunƙuri, ya ce kai baba, wannan abun fa ya yawa gaskiya, ya riƙe bulalan nan. Wannan ba ƙaramin bala'i bane. Ya kamata mu san me muke gaskiya. Karatu ne mai muhimmanci. Me yasa muke aure? Iyayenmu da suke yi ba su yi wannan karatun ba. Amma za ka tambayi mutum ya koma wurin iyayen shi in suna da rai, kakarka tana da rai, ko mahaifiyarka ko mahaifinka. Wannan assignment ne da kai sai su. Dan Allah mu koma gida, ka je ka ce baba, don Allah tambaya nake da shi, mun ji wani karatu ne akan hadafi na aure. Don Allah yanzu tsakaninka da mama yau shekara nawa da aure? Za ka sha mamaki, wanda zai ce maka shekara 60 suna tare ko ba taɓa yaji ba. Me sirrin? Zai gaya maka sirrin. Shine wani mai hikima yake cewa abin da yasa aka samu wannan matsalolin ba ma lura da wannan ahdab. Ya ce aure an mai da shi kashi uku. Ya ce awwaluhu sururun wa wasduhu me wa wasduhu nadama wa akhiruhu adawa. Ya ce masu hikima suke cewa auren mu a yau da ya sa bamban da magabata, sahabban manzon Allah da tabi'ai da tabi'i tabi'ina, kaga mata shekara 70 tana tare da mijinta ko yaji bata yi ba. Sai ya ce mana auren mu yanzu ya koma farkonsa sururun, kaga mutum kamar zai haɗe mace, in ma zai zo ya shirya, ya sa turare, ya ari takalmi, wani ya ari mota, wani ya ari dan ƙarya, har riga ake aro ba. Wallahi dan ƙarya mutum ya je, alhali ba kayan shi bane, alhali ba motar shi bace, ya faɗi iyaye, ya canja iyayen shi ma a gama, kuma ita ma ta yi ƙarya ta canja iyayenta. Ana ta munna idan zai zo, kaga ana jiransa, in ya zo ɗin ma zai sallama, sai an bashi wajen awa 1 yana jira a waje.
Tana jan aji. Wata sai ta yi wajen kusan awa 7 tana kwalliya idan mai neman ta zai zo. Amma an zo gida kuma sai a manta da hadafin auren. Sai an kwanta ana bacci, sai miji ya dinga jin wani irin wari na tasowa cikin ɗaki, gashi ya kwanta da matarsa. Ya rasa meye wannan, ashe bakin matarsa ne yake wari. Ta ci miya kuka ba ta yi burushi ba. Amma da kafin a yi auren fa komai lafiya lau, amma an zo zaman za a gane wa ce ce, ita ma za ta gane shi waye. Dan da yawa mazajen wallahi saboda kazanta wasu ga ana ta kaiwa kotu har a raba aure. Kazanta. Sabon aure ya zo zai kwanta da mata, an zo za a zauna, amma duk kafafuwansa gaba ɗaya faso, kafa ta yanke. Ga iyaye sun yi ƙoƙari sun siya zanin gado kyakkyawa, yana hawa sai ka ji ket ya keta shi. Kaga daga nan ba za lafiya ba, kuma ya tsaya a gyara mai kawai ba zai tsaya ba. Allah ya tsare mu. To wa'annan abubuwan suna nan da yawa gaskiya, babu lokaci. Da na buɗe lakcan nan sosai, malam yayi bakin ƙoƙarin suna, Allah saka mai da alkhairi. Irin wannan binciken baka samun shi a littafi ƙwaya ɗaya, sai ka buga can, ka buga can, ka buga can, kamo kamo na kamo na. To shine awwaluhu sururun wa wasduhu nadama. Da an je kuma tsakiya an kai wata ɗaya, wata biyu, kun ga wayancan iyaye suna shekara nawa, 60, 70, amma da an yi kwana 40 sai ga kai wallahi banda kaddara, banda kaddara, ni ban san me yasa mana aure ka ba. Allah ne kawai ya kaddara mu wannan auren. Shi ma ya ce a to ni ma banda kaddara me zai kawo kimanin gida. Kaga an fara ko an fara tafiya da sururun farin ciki, an zo tsakiya kuma ana fara nadama. A kiruhu ƙarshen shi ba adawa. Yanzu a nan unguwar ba na san mutumin da matar ta ɗauki man gyaɗa saboda tsaba ƙiyayya, ta ji labari ne fa yana neman aure, ya zo ya kwanta yana aiki a refinery, ya dawo ya kwanta yana huta kawai, ashe ta sa manta tana tuya. Wallahi man nan ya toyi sosai, ɗauko ta an taya mishi, har yanzu nan ɗin shi gaba ɗaya lalace. Kaga aure daga soyayya ya kowa mai ƙiyayya, saboda ba a san hadafin ba, ba a san imtisali awamirullahi ba ne. Abinda ma ne fara kawo ki farko kenan, mu yi shi don neman yadda Allah. Allah ya ce a yi, manzon Allah ya umarce mu yi, mu ma mu yi. In aka yi haka sai a samu zaman lafiya. To malam yana nan saboda lokaci, daga ƙarshe inda na tsaya saboda ba lokaci. Gaskiya irin wa'annan abubuwa mu dinga sashi aikace, domin duk abin da za ka yi ba don Allah ba, auren nan ana yi don yanzu ka duba gani a wannan watannin za ga musamman wannan watan da nake aure aure kala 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 a masallaci guda. Ranar Juma'a kawai a Sultan Bello na ɗaura aure 35 a zama guda fa. Bayan azahar kuma an ƙara yin 20, da safen kuma a ƙara guda biyu, masallaci ɗaya ba. Amma ka dinga bibiya, yanzu mun sa kwamiti za a dinga binciken auren da muka ɗaura a masallacin Sultan Bello, mu ga me yake faruwa. Wallahi za ga mamaki malam. Kana bin auren nan guda wajen kusan 40 ko 50 da wani da shida da aka ɗaura, sai ka ji gaba ɗaya kafin wata biyu uku ya ƙare, auren da yake tabbasi ne guda shida ko guda biyar. Saboda haka dole sai mun dawo manufa ta farko, me don Allah. Sannan akwai abin da yake tabbatar da auren a gida, ba lokaci, abin da ake buƙata guda 11 ga namiji, guda 15 ga mace, in tana so ta yi wannan zaman irin na kakanninta, shekara 60, shekara 70. Amma ba lokaci, zan gutsura guda biyu ko uku tsaya saboda ga malamina yana zaune zai ƙara mana bayani. A'a, ai la yufta wa malikun bil Madina. Saboda haka tunda yana nan dole mu takaita. Saboda haka na farko miji ya riƙe sirrin matarsa, yana sa aure ya daɗe, ya dinga in ya tafi da ita gidan iyayenta ya ce babu Allah ya muku albarka, wallahi Zara ko Fatima ta koyi tarbiya mai girma a gidanku, baba Allah ya muku albarka, mun gode, mun gode. Amma kai da an je kullun korafi, wallahi jiya ma baba ni dai wallahi ni dai sai a sulo. Ka san yaran su kenan yan birni ko, wallahi baba sai a jiya ma abincin ma wallahi da ƙyan na ci wallahi. Complain ba daɗi. Ita ma ta yi ƙoƙari wurin tsafta ta tsare kada duk abin da mijinta zai dinga bakin ciki da ita. Yanzu wata abin da ya ka auren ya lalace saboda cingam, wallahi cingam malam. Wata kuma saboda tugo, ya ce bai son tugo, ta ce ita bato ita yi tugo, ya ce tugo, auren ya rabu akan wani. Ita kuma cingam ne baya so, amma ya zo dai kunnensa kacal kacal kacal, ya ce bai wa Allah na ce miki bana so, kacal kacal. Mutumin da ya wanka mata mari ta faɗi ƙasa, daga nan aure ya lalace. To a koya mata fa abin da miji baya so a daina.
Akwai abubuwa dama, ba lokaci. Muna fata Allah ta'ala ya albarkaci wannan aure. Saboda kada in ja lokacin ku, malamin mu a Sheikh Yaqub yana nan, kuma Allah ta'ala ya ba su basira da kuma experience akan wannan rayuwa ta aure. Za mu karu gaya. Muna fata Allah ya albarkaci wannan aure. Malami na farko da ya gabatar da wannan darasi, muna fata Allah saka mai da alkhairi. Hakika mun karu gaya karuwa. Ni ma zan je in ƙara shirya lecture akan wa'annan anawin in Allah ta'ala su kaga ya samu lada shi ma. Allah ta'ala ya saka da alkhairi da mai gabatarwa. Allah ya albarka. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka malam da alkhairi. Gaskiya malam kama yayi summary ne na wannan maudu'i da aka yi, wanda idan mun lura muna dariya muna abin nan. Shi fa karatu ya jama'a, inda aka yi karatu ana so daga nan ka ɗauke shi zuwa zukata, zuwa gaɓoɓi. Malam ya riga gama magana, ya ce malam ya riga gabatar da karatu, kawai ayyuka ya rage kawai. Amma so da yawa matsalar mu shine mutum zai saurari karatu a wajen zai yi dariya, ana dariya kawai, to ya bashi a nan kenan. A cikin nan masallacin da za a kulle, wallahi ba za rasa wanda abu na malai faɗa yana samun challenge da iyalan shi ba. Kila ko wanda yake bugu kullum, to sai a gyara. Dama kullum amfanin karatu kenan, ana tunatarwa ne, ba wai dan mu sani ba. Da za mu bi cewa dan mun sani ne, wallahi ba za a dinga karatu tuka ba. Amma mun kasance masu rauni, shi yasa. Saboda haka, saboda lokaci, a gurguje za mu ba Malam Sheikh Yakub Muhammad a dama ya dan mana ta'aliki. Za mu ba shi zuwa minti 20 ko 25. Malam ya ƙara warware mana wannan matsaloli na da ya shafi aure insha Allah, based on abin na experience na malam da kuma gogewa na rayuwa. Za mu ainihin saurari wannan abin daga bakin malam. Malam, assalamu alaikum, tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة.